Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'adu, yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, na kusa da na nesa, yan uwa masoyanmu a wannan gida da masu bibiyar mu a duk inda muke. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya sanya mu dace. Yan uwa, kamar yadda aka sani, insha Allahu wannan sirri ne na jalabi na Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz. Wannan sirri ne na jalabi insha Allahu na ƙare dangi, wanda saboda hidimomin da ake da su na hidimomin sallah da sauran abubuwa na rayuwa aka fito da wannan sirri. Yan uwa, za ku ga wannan takarda tsohuwa ce, tsohuwar ma ajiye take, shi ya sanya ba mu canza ta ba. Yanda muka gaje ta wannan haka muka bar ta. Rubutu ne tun na kakanninmu, shi ya sanya muka fito da wannan sirri domin yan uwa su amfana. Ana rubuta wannan, ana karanta wannan sirri kamar yadda aka ji mun faɗi, aya ce ta Alƙur'ani. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz, ƙafa 1111. Ana yin wannan sirri kwana 3 ko kwana 7 ko kwana 5. Duk ranar da ka yi wannan sirri, zama guda dai ake so ka haɗa. To ana so ka yi ƙoƙari ka samu wani abu kai sadaka. To insha Allahu in ka aikata wannan, Allah zai biya buƙatu, kuɗi za su sauka a gare ka insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ka karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz, kafin ka zo ƙarshe sai ka karanta Allahumma inni as'aluka an tarzuqani rizqan halalan wasi'an ɗayyiban min ghairi ta'abin wala mashaqqatin wala zaidin wala nasabin innaka ala kulli shay'in qadir. Haka za ka karanta. To insha Allah in aka yi wannan, to bi iznillahi buƙata za ta biya. Wannan sirri sirri ne mai girma, mun san da shi ƙwarai da gaske. Kasantuwar halin rayuwa muka hiddo shi yanzu muka ba da. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. Sai Allah ya kai mu domin fitowa da maganin ɓarayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.